Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Cike da ɓacin rai, ummanmu ta tara numfashina tana faɗin, "Don't you dare call me your umma, tunda ke ba za a baki shawara ki ba. Gaskiya baki cancanci a kira ki mai haƙuri da tawakkali ba, amma ga dukkan alamu wannan baya cikin tsarin rayuwarki." Na ce, "Ummu, dan Allah." Ta ce, "Saurara min a nan. Ba zancen soki burutsinki na zo saurara ba, na zo na gaya miki cewar abin naki ya so mai isata. Na gaji da sanya ni zub da hawaye da kike yi, dan ganin ki cikin kunci ba ƙaramin tada min hankali yake yi ba. Haba Fadima ɗiyata, me yasa ba za ki zama jajirtacciya ba? Me yasa ke ma ba za ki watsar da makaman yaƙin ki ba kamar yadda kika ga na yi? Ki fawa Allah mai duka komai, ki rungumi zaɓin mahaifinki, dan na tabbata muddin kika yi masa biyayya to ko ba za ki taɓa taɓewa ba. Ni wanda ma kike haukan son nasa gani nake kamar bai damu da ke ba, tunda har ya ki takowa ya zo ya duba ki ko kina lafiya kwana biyu ya ji ki shiru, amma ko kaɗan bai yi tunanin hakan ba, wanda a gani na dama can soyayyar fatar baki kurum yake miki." Jan goron numfashi ta yi, kana ta ce, "Please ‘yata, na san ki da haƙuri. Duk cikin ‘ya'yana zan iya bugan ƙirji na ce kin fi su haƙuri da tawakkali. Dan tun kina ‘yar ƙanƙanuwarki kika taso da wannan good habit ɗin. Fadima, dan Allah ina so daga yau ki cire Mubarak daga cikin rayuwarki. Na san ba abu ba ne mai sauƙi ya ki ce son wanda kai nisa a cikin ƙaunarsa. Amma dan Allah, tunda kin ga yau aka saka ranar aurenki da wani kuma har ya ma riga da ya ba da sadakinki, dan Allah ki yi haƙuri ki fitar da shi daga cikin ranki." Kuka na sakar mata tare da rungume ta, da sauri ta raba ni da jikinta tana faɗin, "A'a, kin ga ni cika ne, tunda ba za ki daina koke-koken banza da wofin nan ba. Ko kuwa so kike mutane su san ba kya son auren?" Girgiza mata kai nai alamun a'a. Kana na ce, "Mommy, na miki alƙawari daga yau ba za ki sake kuka a kaina ba. Insha Allahu zan zama jajirtacciya, kuma zan zama abin alfahari a gare ki. Ina son na saka miki ta hanyar sanya ki farin ciki kamar yadda kike sanya ni cikin ta ko da yaushe. Ba dai so kike na haƙura na yi biyayya na rungumi zaɓin Abba hannu bibbiyu ba?" Ta ce, "Haka nake so ‘yata." Na ci gaba da cewa, "Insha Allahu a yau na watsar da makaman yaƙi na. Na yi saranda, zan yi biyayya sosai don samun albarka daga gare ku iyayena. Umma, don Allah ki yi haƙuri, kin ji? Na yarda da wannan zaɓin da kuka yi min." Na faɗa tare da rungumota, wanda ni kaina na san na faɗa mata hakan ne kurum don ta ji daɗi a ranta. Ai kuwa na yi nasarar shimfiɗa farin ciki akan fuskar tata, kuma har cikin zuciyarta na tabbatar ta ji daɗin kalamaina. Sai cewa take, "Allah ya yi miki albarka Fadima, insha Allahu ba za ki yi da na sanin wannan auren da Mahmud ba." Gabana ne na ji ya buga wata irin ganga lokacin da na ji ta ambaci sunan Mahmud a matsayin wanda zan aura. A hankali na ce, "Umma, sunansa kenan?" Ba ta yi mamaki da ban san sunansa ba, don ta san tunda ba na son auren haka ta san ban taɓa tambayar sunan mijin ba, sai a yanzu da na ji ta ambaci sunan nasa. Ta ce, "Eh, sunansa kenan." Shiru na yi, ban sake tambayar ta komai ba. Dan zuwa yanzu na tsani dukkan wani mai suna Mahmud saboda haushin abin da Injiniya Mahmud ya bani na kin zuwa ya duba halin da nake ciki har zuwa yau. Dalilin da yasa na tsani duk wani Mahmud kenan. Gani nake yi duk wani mai suna Mahmud mayaudari ne, tunda shi ai yaudara ta yayi ta hanyar nuna min kulawar ƙarya, wanda a da nake jin yana burge ni sosai, ashe dai ba haka ba ne. A ɓangaren Mahmud kuwa, yana zaune ne a saman wata sofa da ke barandar gidansa. Sanye yake cikin wata farar doguwar riga, iskar da ke bugarsa ta wannan yammacin ba ƙaramin jefa shi cikin nishaɗi ta yi ba. Riƙe yake da wata magazine, ya ba da hankalinsa sosai wajen nazarinta. Lokaci zuwa lokaci yake kai hannu ya ɗauki wani mug a saman ƙaramin tebur ɗin da ke gefensa. Hot coffee ne a cikinsa wacce yake zuƙa lokaci zuwa lokaci. Mahmud kenan, yana matuƙar son kofi a rayuwarsa. Kana ganin yanayin Mahmud ka san yana cike da farin ciki ne saboda yadda murmushi ke subuce masa lokaci zuwa lokaci. Farin cikin da ni kaina ba zan iya ce muku ko ta mecece ba. Can ƙaramar wayarsa ta ɗauki ƙara tana neman agajinsa. Murmushi ne ya sake subuce masa a karo na ba adadi, ganin kiran da yake expecting ne. Da hanzari Mahmud ya ɗauka, bayan sun gaisa Mahmud ya kasa kunnuwa yana sauraron bayanin da ake kwararo masa. Can Mahmud ya so saƙeya tare da faɗaɗa fara'arsa ya ce, "Abba, na gode ƙwarai da gaske. Insha Allahu ni ma zan shigo kanan cikin satin nan don mu tsara yadda abubuwan za su kasance." Ya ɗan saurara sannan ya ce, "Alhamdulillahi ala kulli hal. Masha Allahu kawo, na gode ƙwarai, a gaida min da suka kare rigima." Sannan ya katse kiran. Wani irin tsalle na ga Mahmud ya doka ya furta, "Yes, Fadima ta kusan zama tawa insha Allah."
Can kuma sai ya yi fuskar tausayi yana faɗin, "Eya, so sorry my lil bro, ka yi losing fa. Bari na latso bestie na na gaya masa abin da ke going." Ya faɗa tare da latso kiran na hannun damarsa, wato Khalid. Bayan ya ɗauka, ko gaisawa bai jira sun yi ba ya ce, "Aha, ku shirya, nan da sati 4 za ku ɗauko min amaryata." Cike da ihun murna Khalid ya ce, "Wai da gaske kake? Yau abokina shi da kansa yake ambatan kalmar zai yi aure da bakinsa. Wow, surprising. Ina fata dai ka samu wacce take kama da Zee ɗin taka." Rintsa idanuwansa yayi yana mai ƙoƙarin danne gyamban da Khalid ke neman fama masa. A hankali ya ce, "Idan lokaci yayi ai zaka sani ne." Bai jira cewarsa ba kawai ya kashe kiran. Lokacin biki sai ƙara matsowa yake yi. Zuwa yanzu na gama watsar da komai a raina, na fawwala wa Allah, na rungumi zaɓin mahaifina da hannu bibbiyu, na daina maganar Mubin da kuma tunaninsa, amma har yanzu barbishin sansa na nan makala cikin zuciyata. Na danne zuciyata na shiga hidimar bikina. Abba ya ce shi baya son wata bidi'a, a yi walima kawai sai ɗaurin aure. Ash ce ta roƙe shi akan mu ɗan yi bridal shower a cikin lambun gidan. Sai kuma kumbo walima. Ash har ta fitar da ankon yinin biki da ta bridal shower da ta kumbo walima. Haka ma ɓangaren Suhaima, ƙawayenta sun fitar da nasa ankon daban. Ash ce ƙirjin biki ta zage sai rabon Ivy take yi wa ƙawayenmu da cosmetics ɗinmu. Ita ma Suhaima ƙawarta Bilkis ce ta ɗauke mata wannan hidimar. Dan Rira ce ya kamata ta yi wannan aikin, amma idan kun tuna ita ma akwai biki a gidansu, wato yayanta Haidar. Anta Hajar musamman ta ɗauko wata ƙawarta 'yar Maiduguri mai gyaran amare. Kusan sati 2 aka ɗauka ana gyara mu. Sai kyawunmu na asalin Fulani, ko na ce kamanninmu na Larabawa, kamar yadda mutane ke cewa, ya ƙara fitowa. Nan da nan farar fatar mu ta ƙara haskawa da wani irin sheƙi da take badawa, haɗe da wani fitinannen ƙamshi da take fitarwa. Duk kuma abin nan fa bai saka mun yi wasa da shan magungunan mu ba. Sai ma ƙara ba da himma da muke yi. Abin da Fadima bata sani ba kuwa shine Lina da Fresh sun je har gidan su Ruqayya. Suka sanarwa da mahaifinta halin da ake ciki. Hakika ya yi kuka sosai tare da yi musu godiya har da kyautar kuɗi wanda suka ƙi karɓa. A cewar su tsakaninsu da Allah suka yi na faɗa masa halin da ‘yarsa ke ciki, ba wai don a yi musu kyauta ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Khalil Lema ya shirya masa tafiya ƙasa mai tsarki shi da ‘yar tasa don dagewa da du'a'i, sannan kuma ‘yar tasa ta nemi gafarar Allah akan saɓon da ta yi ta yi. A ɓangare guda duka mazajenmu sun ce ba sa son matayensu su taho ko da tsinke gidansu, matan kawai suke so. Abu sai ka ce haɗin baki. Abba kuwa ya ce sam bai yadda ba, dole ya yi wa 'ya'yansa jere gudun gori wata rana. Musamman ya yi odarin kayan gadaje da kujeru daga Dubai. Umma kuwa aka batta da ɓangaren kayan kicin, wanda idan kun tuna dama business ɗinta ne. Ana saura kwana 4 a soma shagalin biki aka kai jere don dukkaninsu a Zaria za su zauna. A gaskiya an fidda su Fadima kunya, duk yadda ake yi wata 'yar gata kayan ɗaki to haka aka yi wa su Fadima. Ana gobe bridal shower muka je salon aka wanke mana kai tare da tsarawa gashin wata irin style mai ɗan karen kyau. Muna komawa gida kuma mai zanen fulawa tana nan tana jiran dawowar mu. Ta cancaɗa mana zanen fulawa masu shegen kyau. Idan ka gama wannan lokacin za ka iya tunanin cewar wasu 'ya'yan sarkin Indiya ne, saboda haɗuwar mu ba za ta iya kwatantuwa ba. Ana saura sati guda biki aka kawo lefen Suhaima, an narka uwar dukiya ba kaɗan ba. Komai a ciki mai ɗan karen tsada ne, ni kuwa nawa lefen sai ana saura kwana 2 a soma shagalin biki sannan aka kawo. Subhanallah, masha Allah, Fadima 'yar gata, kaya sun yi, Allah ya sanya albarka. Shi ne albarkacin bakin da kowa ke tofawa akan lefena. Lefena ya shallake gaban na Suhaima. Akwati na set biyu aka kawo masu shagen kyau, kamar ka sace ka zura da gudu. Komai na ciki babu mai araha sai uban tsada. Lefena ya zama abin kwatance a gari, sai yaɗawa ake yi ana yi wa mutane kwatancen abubuwan da ke ciki. Sai ka ce a kai na aka soma narka uban dukiya a kan lefe. Da su Umma suka ga bakin mutane yayi yawa sai kawai suka daina fitarwa a gani. A can master bedroom ɗin Abba aka jera akwatunan mu aka rufe ɗakin gudun kada a je nata ɗakin a yi 'yan sace-sace dan mutane za su cika su batse a nata ɓangaren. Ana gobe bridal shower dangin mu na Adamawa suka duro Zaria. Ƙawayen Umma gogaggun mataye ne, sai iya yi da feleke ake ta yi. Kowa tana son ta nuna cewar ita ɗin wata ce. Ƙawayen mu daga ni har Suhaima su ma babarsa a baya ba, sai shirye-shiryen yadda za a ƙure wuri ake yi. Ranar Alhamis, wanda shine ya kama a ranar da za a yi bridal shower, tun wuraren ƙarfe 12 na rana masu wedding decoration suka iso suka soma decorating ɓangaren lambun gidanmu, a inda za mu yi bridal shower ɗin. Fatima Mamza ita ce wacce za ta yi mana kwalliya kuma ta shirya mu har a gama bikin, kuma ita ce ta kawo idea cewa mu using black color for the shower, saboda baƙin color yana haskakawa musamman ga farare, sai kuma sky blue, light pink da kuma silver.
Na aka shirya ni cikin wata black fitted material lace gown wanda bayansa aka saka ja sosai. A jikin bakin lace ɗin akwai ratsin silver color da ya ɗan bayyana kaɗan-kaɗan a jikinsa. Sai ta taje min gashin kaina wanda ya sauka har ya wuce kafaɗata, ta gyara shi sosai tare da yanko wani style. Kana ta kafa min wani ƙaramin silver color crown, wanda hakan ba ƙaramin ɗan banzan kyau ya yi min ba. Sannan aka sanya min sky blue bridal sash. Aka yi crossing shoulder na zuwa ƙuguna, wanda aka yi masa baƙin rubutu a kai, aka rubuta "Bride to be". Takalma na masu ɗan tudu ne, su ma silver color ne masu igiya ta baya. Ta saman takalman akwai wasu fararen duwatsu da ke ta aikin zuba uban ƙyalli. Ƙawaye na kuwa su ma duka sun sha nasu adon. Kowace an gyara mata gashinta, an yi mata different hairstyle, sannan aka zagaye musu kan da flowers masu shagen kyau. Ita ma Suhaima kamar yadda aka yi min haka aka yi mata, haka ma ƙawayenta su ma irin shigar nawa ƙawayen suka yi. Sai dai tasu kalar ta bambanta da kalar na ƙawaye na. Su ma an yi musu different hairstyle, sannan aka zagaye kan nasu da beautiful flowers. Ita kuwa Suhaima light pink sash aka saka mata, wanda ita ma aka yi mata rubutun "Bride to be" da baki. Abin sai ya bada wata kala na musamman. Tsayawa a kwatanta muku haɗuwar mu ɓata lokaci ne. Kowace sanye take da decorative mask. Ƙawaye na suka tsatsaya ta gefe na, a yayin da na Suhaima su ma suka tsaya a gefenta. Sai kashe mana hotuna ake yi, ‘yan mata kuwa sai canja style ake ta yi, masu kallo kuwa sai ihu ake yi ana yaba haɗuwar mu, dam kam sai kallo daga nesa. Ash ta kasa ta tsare, ta ce wannan program ɗin na ‘yan mata zalla ne, babu tsofaffi ko yara ƙanana a ciki. Don haka babu wanda ya isa ya shiga ciki sai classic ladies. Cake ɗin mu hawa huɗu ne, an yi decorating ɗinsa sosai, aka yi masa kwalliya a sama. Sai wasa da kek ɗin muke yi a tsakaninmu, dangwalar butter ɗinsa muke yi muna lakatawa fuskokinmu cikin farin ciki da wasanni. Gaskiya aka ce jama'a rahama ne, dan kan friends ɗina sun yi nasarar kawar da damuwar da ke tattare da ni, sai ji nake yi kamar auren soyayya za a yi min. Haka aka gama wannan bridal shower ɗin aka watse lafiya. Ranar kumba walima ma wani sabon decoration ɗin aka yi. Wannan karan a cikin filin gidan aka yi, don filin na da girma sosai. Yayi layi. Tsayawa faɗa muku haɗuwar wannan wurin zai zama kamar ƙauyanci ne. Abin da sai wanda ya gani. Shigar mu ta yau da ƙawayenmu ya fi na jiya mugun kyau. Shi ma abin dai sai wanda ya gani. Haka muka bar Suhaima da ƙawayenta a ɗaki suna kashe hotuna kafin a soma walimar. Ni kuwa da tawa tawagar Classic Ladies ɗin lambu muka nufa don kashe kala kafin Malama Ummul Khair ta iso. Mutane an cika gidan makil, manyan mata sai dira suke ta yi a cikin manyan motocinsu. Abunka da bikin 'ya'yan manya, ai dole mutane su cika su batse. Muna cikin hotuna ne sai ga wata gwaggona ta zo, take sanar mana zuwan malama. Ƙawaye na suka sanya na a tsakiyarsu, biyar ta gefen haguna, haka ma biyar ta gefen dama na. Ɗayar da ta rage kuwa ta bayana ta tsaya ta riƙe min farar gown ɗina da ke ji a ƙasa. Cike da takun ƙasaita muke tafiya. Su Suhaima muka hango, su ma wani irin style suka yi da nata ƙawayen, suna tafiya a yangance. Su suka soma samun wuri suka zauna, daga baya ƙawayena suka min rakiya zuwa wajen zamana a kusa da Suhaima. Abin namu ba ƙaramin burge mutane yayi ba. Wajen zamar mu kaɗai ma abin kallo ne da buɗe baki. Malama Ummul Khairi ta yi wa'azi sosai tare da jawo ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma wanda ke nuni da muhimmancin aure da kuma haƙoƙin miji akan matarsa, haka kuma haƙoƙin mata akan mijinta. Daga ni har Suhaima mun sha kuka sosai ba kaɗan ba. Malama ta buƙaci da kowaccen mu ta fito ta karanta abin da ya sauka daga cikin Alƙur'ani mai girma. Haka muka fito muna yi muna haɗawa da kuka. Ash da Bilkisu best ladies suma sai da aka buƙaci su fito su yi karatun. Sai hotuna da videos ake ta yi mana. Sai wuraren ƙarfe 6:30 na yamma aka tashi daga taron, aka rufe taro da addu'o'i tare da sanya wa auren mu albarka wanda za a ɗaura ƙarfe 10 na safe a washe gari. Kafin a tashi an rarraba kyaututtuka da dama. Wacce manya-manyan jakunkuna ne mai ɗauke da rubutu a kai na taya murnar aure na da Suhaima, sai kuma ƙananan jugs, butoci masu kyau, sannan takaddu masu ɗauke da hotunan mu. Da dai sauran abubuwa da dama a cikin jakar. Kuma kowanne ɗauke yake da sunanmu, sai kuma kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Da daddare aka sanya ma lalle, gida ya ruɗe da kalolin muryar rangada guda ta jama'a. Mu kuwa sai aikin kuka muke yi, ganin fashe da gaske mun kusa rabuwa da su Umma. Ko ₦5 daga cikin sadakinmu iyayenmu ba su taɓa ba. Hasali ma tun kafin a soma shagulgulan biki aka je aka zuba mana kuɗaɗen mu a cikin account ɗinmu. Wai haƙƙinmu ne, don haka ko sisi ba za a taɓa ba. A gefe guda kuma wani matashin saurayi ne Ya russunna yana gaida mahaifiyarsa Goggo, wacce take zaune a saman wata ƙaramar kujera a ƙofar ɗakinta, shi kuwa daga masallaci yake. Yana dawowa daga kasuwa ya tsaya a masallacin unguwar yayi sallar magariba har da ta isha'i, sannan ya taho gida. Ta amsa masa tare da tambayar yadda ya baro kasuwa. Ya amsa da alhamdulillah, kasuwa yau tafi kullum riba. Ta ce masha Allah, haka ake so, Allah ya sanya albarka. Ya ce aminin na gode, bar na shiga ciki. Ya faɗa tare da miƙewa zai bar wurin. Har ya soma tafiya zuwa ɓangaren sa sai ta yi saurin dakatar da shi. Da sauri ta ce dawo nan, daman zaman da na yi a nan zaman jiran dawowar ka nake yi kai da Buhari, amma tun da kai ka riga shi sai ka zo ka zauna ka saurari abin da zan ce. Idan ya so idan ya dawo ka isar da saƙon zuwa gare shi, dan ni bacci nake ji ba zan zauna jiransa ba. Da hanzari ya dawo da baya hankalinsa a tashe ce inna lafiya dai ko wani abin ne su Bintoto suka yi miki? Yana nufin matansu. Murmushi ta ce a'a, kwantar da hankalinka, babu abin da suka yi min, ai tsakanina da su sai zallar mutunci da girmama juna. Allah dai ya yi wa matanku albarka ɗan nan, yadda suke kula da ni ina roƙon Allah ya sa su ma 'ya'yansu su bauta musu fiye da yadda suke min. Ya amsa mata da amin innata. Kana ya saukar da ajiyar zuciya jin cewar ba wani rashin kunyar matan nasu suka yi wa innar tasu ba kamar yadda ya yi tunanin hakan a farko. Sake risinawa ya a karo na biyu yana faɗin to innata menene, gaya min damuwarki na magance miki ita yanzun nan, idan kuma har ba abin da zan iya yi ba ne to insha Allahu na ɗauki alƙawarin sanya ki cikin addu'ata. Gwaggo ta yi murmushin jin daɗin kalaman ɗan nata. Duk cikin 'ya'yan nata ta fi ƙaunar Tijjani saboda ya fi son ta, tattalinta, kula da ita da kuma magance damuwarta. Tijjani ɗan albarka ne, a kullum addu'ar ta baya wuce Allah ya bashi aikin da ya fi wanda yake yi a yanzu. Duk da cewa ta san zai yi wuya su samu aiki irin na Mubarak tunda ba wani zazzurfan karatu suka yi ba. Hasali ma iyakacin su babbar sakandare suka tsaya da karatunsu. Inna ta ce Tijjani ba ni da damuwa ko ɗaya. Dama so nake na faɗa muku cewar zuwa gobe ku shirya ku halarci ɗaurin auren Mahmud ɗan gidan kawunku Mustapha. Cike da mamaki ya ce inna, Mahmud ne zai yi aure gobe goben nan shine aka kasa samun wanda zai zo ya faɗa mana sai a ƙurarren lokaci, ko dan an raina mana arziki ne? To gaskiya inna ki yi haƙuri, amma ni dai babu inda zan je sai dai ko shi Buharin ya je. A hankali ta ce a'a ɗan nan kar ka ce haka. To ko mahaifiyarsa ma ita karan kanta ba ta da masaniya akan auren nan da zai yi. Kaga kuwa ai an mana karamci tunda har kawunka Mu'azzam shi da kansa ya tako har gidan nan ɗazu da goshin magariba yake sanar min da zancen nan. Mamaki ne ya sake bayyana ƙarara kan fuskar Tijjani ya ce inna ni fa ban gane ba, ta ya za a yi ɗa ya yi aure ba tare da sanin mahaifiyarsa ba? Ta ya kike tunanin wannan auren zai yi albarka? Da hanzari ta tare numfashinsa ta ce a'a Tijjani, an ce ka faɗa alkhairi ko kuma ka yi shiru. Ni ma yaya Mu'azzam bai faɗa min dalili ba, ya dai ce min zancen da tsawo, amma Asabar ta sama za a yi mitin a gidansa don jin dalilin ɓoyewa mahaifiyar tasa maganar aurensa. Amma don Allah maganar ta tsaya daga ni sai ku, banda surutu a waje, don yaya ya roƙe ni akan na yi shiru da bakina banda yaɗawa, don ba a son mahaifiyar tasa ta sani har sai bayan auren. Shi dai Tijjani jikinsa ne ya yi sanyi kalau, sam ya kasa gane irin wannan zance na innar tasa. A hankali ya buɗi baki ya ce, insha Allahu innata za ki same ni da bin maganarki. Bayan Buhari ma ko matanmu ba zan bari su sani ba. Amma inna ina ya samo matar? Ta ce Zaria aka ce, ya kuma ce gobe ƙarfe 8 ta yi muku a gidansa, don a tare za ku wuce Zariyan. Tana nufin gidan Baba Mu'azzam ɗin. Ya ce insha Allahu inna, Allah ya kai mu. Kuma da zarar Buhari ya dawo zan isar da saƙonki gare shi. Ta ce madalla, je ka, kada Bintoto ta je ka shiru. Allah ya yi maka albarka. Ya ce amin inna, ya faɗa tare da lalubar aljihun wandonsa ya zaro 500 ya bata. Yana faɗin inna gashi kya sayi goro da wannan, babu yawa. Bin hannun nasa ta yi da kallo ta ce kai Tijjani, wai kai baka gajiya ne? Kullum fa idan ka dawo sai ka bani kuɗi. A gaskiya yau ba zan karɓa ba, ta faɗa tare ɗauke kallonta daga gare shi. A hankali ya ce haba innata, ai albarkar ku muke nema a koda yaushe, kuma haƙƙinmu ne mu kula da mahaifiyarmu kamar yadda kuka nuna mana gata a lokacin da ba mu mallaki na kanmu ba. Don haka don Allah inna ki karɓa, don yanzu lokacinmu ne mu ma mu nuna miki tamu gatan. Hawaye ne ya zubo mata tana mai ƙara gode wa Allah da irin 'ya'yan albarkar da ya azurta ta da su. Yanzu shi ma Buhari yana dawowa haka zai zo ya bata tasa kyautar, ko kuɗi ko kuma wani abin amfanin daban ko na ciye-ciye. Haka ma matansu ba ƙaramin girmama ta da tattalinta suke yi ba. 'Ya'yanta mata ma haka suke kawo mata abubuwa, mazajensu ma haka suke hidima da ita. Kai a gaskiya ita dai Gwaggo Ladidi ta gode wa Allah. Abin sai dai a ce alhamdulillahi kawai. Karɓar kuɗin ta yi tana mai shi masa albarka.
Haka ya wuce ɓangarensa, ita kuma sai ta shige ɗakin ta don ta kwanta. Goggo ba ta wasa da bacci, kamar kaza haka take. Alhaji Mustapha mahaifinsu Mahmud shine babba, sai Baba Mu'azzam mai biye masa, sai kuma Inna Zainabu wacce kuka fi sani da Goggo Ladidi, ita ce autarsu. Dukkaninsu kuma a ciki ɗaya suka fito, har wa yau tana nan a raye. Baba Mu'azzam ne ke rikonta a gidansa da ke Sharaɗa. Hajiya Aishatu tsohuwa mai ran ƙarfe kenan, babu ruwanta, amma idan ka taɓo ta fa anan za a ji ku. San ba ta ɗaukar raini daga gurin uban kowa, ga san jama'a da kuma san ibada. Ana kiranta da Kakar Rigima, wanda tun asali Mahmud ne ya saka mata wannan sunan saboda akwai ta da zafi idan har ka taka ta da gangan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.